Masha Allah, masu sauraro, barkamu da zagayowa cikin wannan ɓangare na tattaunawa da ita wannan baiwar Allah da muke tattaunawa da ita, wato matashiya 'yar fari. Kuma mun ji yadda ake ta wato kicimurɗa tsakaninta da 'yan uwa. Tun da dai gashi abubuwan sun sa ta ma kusan duk da ƙarancin shekaru hawan jini da wato ya fara kama ta, duba da yadda ta sa tunani a zuciyarta. To mun tsaya dai a gurin da ta ce ta je wajen wato gidan wata baiwar Allah da take mata kitso, kuma sun fara tattaunawa akan damuwar ita wannan wacce take mata kitso ɗin, har ita ma wannan a ƙarshe ta gaya mata nata, wanda muka tsaya a shirin da ya gabata, wato shiri na 9 kenan. Yanzu za mu ɗora a shiri na 10. Mu'azu Musa Ibrahim ne a wannan ɓangare, da fatan za mu kasance cikin ƙoshin lafiya kuma za mu saurara da kunnen basira. To a shirin da ya gabata kin ce kuna ta tattaunawa da ita wancan baiwar Allah. Kuma kika ce ke ai wani lokacin ma sai kin sha maganin bacci ma sannan kike iya wato zama lafiya.
Eh, a sannan kan tabbas. Sai na ce don a sannan ma karatuna sai ya fara samun tangarɗa.
Wannan hadda da kuke yi.
Yauwa. Sai take ce min, kin san wance, wallahi ki daina shan wannan abubuwa. In ba haka ba zai zame miki matsala. Akwai lokacin da in biki amfani da shi ba, ba ki ji daɗin rayuwar ki ba. Na ce ke ma dai bari ni ma ran nan kwanaki ina zaune kawai na ce kamar wata ƙananan shekaru na an maida ni ƴar ƙwaya.
Kuma duk magungunan likitoci suka bayar.
Duk magunguna rubuta min su aka yi kan akati gaskiya. Tunda idan na je maganin likita haka a sannan damuwar dai ba zai ƙaru ba, in aka yi sa'a ya ɗan ragu, in aka yi sa'a kuma ya ƙara. Haka aka dinga yi.
Haka.
Don a sannan wata likita ma har ca min ta ni in na san ba zan daina zuwa, ba zan daina sa damuwa ba, in daina ma zuwa. To me amfanin zuwa?
Ta gaya miki.
Ana zuwa ne don Eh, to ke kuma kina ƙara kanki.
A samu lafiya.
Ta ce kowa da kike gani nan matsalar wani ta fi taki fa.
Kowa yana da damuwa.
Eh, taki ta fi fa ta wani. Na ce mata shi kenan, ni kan na yi miki alƙawari. Daga nan wannan ƙawata muna hira da ita sai ta ce, ke dan biki san me aka yi ba, amma kin ga yanzu wallahi kin ga yanzu dai gidana kin ga mijina, kin san waye mijina, kin san mijina mahaifinsa fitacce ne ma a gari. Na ce mata eh, gashi nan kuwa.
Ita ma ta haɗu da wannan ƙalubale kuma a ƙarshe ta kwantar da hankalin?
Ita ta haɗu da shi.
To.
Tun da gaskiya na ce mata to ke taya ma har labarin yacce ta haɗu da mijinta duk ta bani a sannan ta ce ita a talaka ma ya zo mata gashi gashi. Dan 'yan uwanta 'yan uba duk mijin da ya zo mata da niyyar aure sai sun je sun kai sukar ta. To sai da wannan ya zo sai ya ce Shi dai yana so.
Shi dai yana so. Aka haƙura.
Eh, sai suka haƙura tunda a sannan ai bai nuna musu wane ne ba.
To a ƙarshe ya aka ƙare, duba da na ga kamar labarin ma ya zo ƙarshe? Masu sauraro suna ta tambaya akan cewar wannan kuɗi wanda kika karɓo kaya na sana'a. Akwai wanda da yawa ma nake cewa kamar rashin haƙuri ne tun a baya suke tambayan to an biya ko ba a biya ba. Kuma a baya kin maganar cewar kusan kamar wannan dalilin ne ya sa ma kika shigo kika fara aiki don ki biya shi. Ya ake ciki yanzu?
Gaskiya ba a biya kuɗin ba, amma dai yanzu ina ƙoƙarin biyan kuɗi.
To ita mama dama a baya da kika zo kafin ki fara aiki kin gaya mata?
Gaskiya ni ban taɓa gaya mata komai ba. Ita ma kawai a cikin wannan shirin ta ji labarin ma kuɗin. Kuma ta mun maganan ma kuɗin. Amma gaskiya in ba a nan ba har ina gama in bar inda take ban zan so ma ta ji ba. Saboda na ɗaura kaina alƙawari ni ko aure na tashi ko a sadaki na sai na tsaya na biya kuɗi.
Sai kin biya shi kuɗinsa?
Wallahi sai na biya shi ko a sadaki na.
Eh. To yanzu dai akwai yiwuwar yanzu tun da zance ya taso za a biya.
In sha Allah za a biya kuɗi kam.
To Allah ta'ala ya shige gaba. To amma ai su masu sauraro ma so suke su ji wai nawa ne kuɗin, miliyan nawa ne?
A'a, miliyan ai in gaya muku ko 20,000 ba su kai.
Nawa ne kuɗin? Eh.
11,500.
11,500.
Wallahi ganin ta nake wani mugun kuɗi ne miliyoyi.
Eh. To yanzu su tsakaninki da 'yan uwanki masu sauraro suna ta tambayar cewar ya ake ciki, an komai ya daidaita? Kamar 'yan uwanki na gidan mahaifinki kenan, 'yan uba.
Na bar kowa da halinsa a tsakanina da su.
Ba kwa magana da su?
Gaskiya ba ma magana don ni rabon da in gansu su ganni. Ina ga tun wata rasuwa da aka yi ne muka je, na je musu gaisuwa da yamma haka. Nan ma dai sai aka zo aka kuma samun hatsaniya tunda in ma na je na farko sai an yi faɗa, in ma ban je ba dai sai an ce ga abin da ka ce. To shi ya sa kawai na haƙura. Gara Ba ma zuwa.
Ba kya zuwa? To yanzu kin sa lokaci ne na koma gidan mahaifi?
Gaskiya a'a. Saboda a tunanina abin da zan samu a can nan ma zan samu. Hasali ma kulawa da na fi samu da tsaron da nake samu.
A nan gidan ita gidan mama. Mama ta maman ƙarshe kenan ma'ana tunda ai maman da yawa, to maman ƙarshe inda kike aiki.
Gaskiya kam maman ƙarshe.
Eh.
Gaskiya kulawar da nake samu da tsaron da take bani. Gaskiya ko mahaifiyata sai haka.
Kular da take baki.
Eh gaskiya. Saboda ita a yanzu ma haka in ce mata zan je waje, ba ta san wajen da zan je ba sai dai in na gaya mata. Amma haka siddaran in ba ta so ba za ta ce a'a ba zan je ba. To, kaga kuwa ai kamar mahaifiyata ce ni ma tunda tana kula da ni in ta ga wani abu zai cutar da ni za ta zauna ta mun faɗa haka a kai da abin da zan ƙaru da shi.
Kuma kamar yadda ake maganar a baya duk ana samun matsala irin wannan a je riƙo ba a zauna lafiya ba, ke kuma duk ba haka ba. Eh.
Halinka shine jarinka. Ni a yanayin halina ko da a misali mutum ya ɓata mun ba zan nuna ba. Ballantana kuma babu akasin haka sai dai ka san saɓani yau da gobe ana samu.
To Allah ya saka mata da alkhairi ita ma.
Amin ya Allah.
To amma ya maganar wancan cuta, hawan jini da kin sa masu sauraro kuka, ya ake ciki ne? Ya tafi?
Eh, hawan jini na da na je akwai wata lecto ɗin gidanmu sai ya ce in daina shan magani. Na ce mai saboda me?
Kwata-kwata ma ki daina shan magani.
Ya ce yarinya ce ke in kika sha ba da maganin. Yanzu ba kin ce in ya tasan miki magani kike sha ba? Na ce mai eh. Ya ce da wannan maganin baccin. Ya ce maye ne fa? Na ce mai eh. Ya ce to duk ki daina. Na ce to ai in ya tashi baka san ya nake ji ba. Ya ce ki kwanta ki ta baccin a haka. Sai na ce mai anya zan iya? To sai ya ce wa mama ma a sannan a dinga bashi ya siyo min maganin. Ita kuma bata zaton hikima ya yi mata ba haka.
Haka.
Sai idan ta bashi sai ya ƙi siyowa sai ya je ya same ni ya ce saura ki ce wance ban siyo miki maganin ba.
Ita kuma ba dama in ma ba a siyo ba zuwa za ta yi ta ce ko an siyo ɗin ba zuwa za ta yi ta ce sai ta gani ba.
Ba zuwa za ta ba tunda yawancin maganin ai za ta ga yawanci ko muna zaune ina ɗaukowa in sha haka. To haka dai haka dai magani sai na fara cire damuwar haka da kaɗan kaɗan haka dai.
Kuma ba kya shan maganin.
Bana shan maganin. Wani sa'ilin ma da kansa za ka ga an haɗu ana ta hira haka ana abin dariya.
Suna su da kansu ma su dinga jan ki da hirar ta yadda za ki cire wannan tunanin.
Eh. Yau gaskiya alhamdulillah yanzu na fara samun sauƙi amma fa har goben abin kai.
In ya ciwo ki.
Gaskiya ba ma kamar abin in na zauna ina tunani ƙazafi da abubuwa dai haka da suka faffaru. Tunda a rayuwata wanda yake jikina ban taɓa kawowa zai mun ba.
Wanda yake jikinki.
To eh, to ni a yanzu ma na ɗauka in ma wani ya gaya mun wallahi ba zan ji haushi ba tunda su sun fara ƙofa ne kamar.
Sun ba da ƙofa.
To dan wani ya gaya mun yanzu ai ni ba zan ji ciwo kamar sanda suka mun ba. To sai akwai wasu ƙawayena haka a unguwar, zan ce ba ma ƙawayena ba dan sun girme ni gaskiya. Sai suke shigowa sai muke wasa da. To ita kuma ganin ina sakin jiki da su muna wasa da dariya da su. Kawai sai in na ce mata ma zan je inda suke ba ta hana ni.
Ba za ta hana ki ba.
Ba ta hana ni ba. Sai na ji wani muka je. To haka dai haka dai sai na ce mata zan je in koyi kayan snacks haka.
Kayan snacks irin na 'yan gayu?
Yauwa. Sai ta ce to shi kenan. Sai na ce mata dama ni kin ga yanzu zan fara, wance ta fara amma dai zan shiga. Ta ce to shi kenan. Na je na koyo cake haka.
Ita mamanku ita ta baki kuɗi kika je kika koyo snacks cake haka?
Su cake haka wanda in mutum zai yi birthday ranar zagayowar shekarar haihuwarsa haka. Zai a yi haka.
Kika je kika koyo?
Eh. Su samosa, su kayan dai fulawa.
Su burger.
Eh. Eh.
Ni ma ina zuwa siya.
To ai ni ba ta siyarwa nake ba.
A to lokacin ke na ci akwai wanda za a ci a gida?
Kawai dai na iya su shawarma haka duka na je. To dama kuma ina kitso.
To.
Shi amma ba sosai ba. Sai saƙa.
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 Saƙar me?
Saƙa dai saƙa ta ƙulu.
Ulu da ake yi da hannu ko na keke?
Da hannu nake yi, ni ban iya na inji ba.
To.
To sai ɗinki haka na ce mata nan ma zan koyi ɗinki. Sai ta ce to shi kenan. Aka yanko.
Ta siyo miki keken?
Eh, da fom ɗina a sannan wajen wani mutumi muka je. Tunda daga gidanmu da akwai nisa. Ya ce 30,000 za a bashi. Sai da aka mai transfer 30,000 ɗin.
Take?
Mm. To yau da gobe ina zuwa sai na ce nisa na gaji.
Kin gaji da ɗinkin?
Eh, na gaji da koyon. Sai ta ce haka zan je. Na ce ni fa anya ma ina da rabo a ɗinki. Ta ce me yasa?
Ke ba Eh.
Na ce to har yanzu in zan yanka wajen shan hannu haka shan hammata yana wahalar da ni. Na ce ni na haƙura ban da rabo.
To.
Sai ta ce oho ke kika sani dai.
Ita ta gaya miki duk da ita ta biya kuɗin.
Sai ta ce aure za ki yi kin gani dama kuma aikin kamfani na ɗan yi a haka dai. Haka dai an zo.
Aikin kamfani kamar yaya?
Aikin kamfani da ka sani na yi.
Kina gidan ma kin yi aikin kamfani?
Sosai ma.
Kuma duk da ana miki komai.
Suna mun gaskiya. Sai na ce ni zan yi aiki in samu kuɗi in siya firinji kawai zan.
Amma ita za ta bar ki ki je ki aikin kamfanin?
Har ma na yi.
Har ma kin yi?
Har ma na yi na daina.
To amma ita ta bar ki kika je ɗin ko dai sa ta jiki kika yi kika je?
A'a, sanda na fara zuwa sanda za a ɗauke ni bata sani ba.
Eh, nan ma kika je neman aiki.
Eh.
Eh.
Sai daga baya. A ina buga buga ta fa.
Haka a nan ɗin ma?
Eh. To sai na zo.
Buga buga amma kamar ya? Sana'o'i?
Eh mana, in dai za a samu kuɗi haka tunda akwai wani online haka.
Business.
To su kayan kicin, su sarƙoƙi, su agogo haka tarkace dai.
Duk kina yi.
Ita kuma matar za ta ba mu sai ta ɗora nata. Mu kuma sai mu bayar.
Haka.
To in an siya abin da muka samu sai mu cire namu mu bata nata haka muke.
Haka kuke. Kina ɗorawa a status ne a Facebook da sauransu?
Yawanci ma yanzu gaskiya na fi yin Facebook gaskiya. Sai na fi ɗorawa a nan.
Haka. Da haka kuma kina samu idan kika samu sai ki tura mata kuɗinta.
Ba ma ni ake idan ma an tambaye ni lamba account a ni za a ba sai in ce ga mai kuɗin amma ku sa mata ita kuma sai ta bani nawa.
Sai ki tura musu lambar account ɗinta.
To in kuɗin da yawa ran
To ai ke matsalar cinyewa kike a ciki da shanyewa.
A'a wallahi ina siyayyar kaya da yawa dan a yanzu ina da kayan kicin ɗin da na tara sosai da kuɗina kuma da buga-buga ta da kuɗin wannan aikin kamfani haka da na yi.
Da kuɗin wannan sana'ar da kike.
Duka na siya sai kuma kuɗina haka.
Haka. Duka.
Ina samu. Duka ina samu in siya.
To mai sauraro wataƙila su suna ta maganar kin ce ba aiki kike a wannan gida ba. Gashi kuma a gidan yanzu kamar kin zama kamar 'yar gida.
'Yar gidan ce ma.
To.
Ta sa ni makaranta haka dai gaskiya komai da komai dai abin da nake so gaskiya shi ma ake min a gida.
A gidan. Ki ce nan ne yake tuna miki gidan mahaifiyarki wataƙila. Can mahaifiyarki da ta rasu ba?
Gaskiya kam. Don wani sa'ilin ma har eh to haka za a ce. Da yanayin yacce zan yi shiga haka yacce kowa in ya ga Dai haka zai san eh cewa ni ma.
Ke ma number one ce. To amma yawanci fa mun saba jin a ce an riƙe yarinya ko yaro, ka ji a ƙarshe irin zaman da ake yi. Mutum ki ji ana cewa ai dan ba ɗansa ba ne yake masa riƙo kaza ko dan ba 'yarta ba ce. Ke duk baki samu wannan a wannan gida ba.
Har ga Allah ni ban samu ba tsakani da Allah, hasali ma hatta da 'yan uwanta, 'yan uwan waccan matar.
'Yar uwar wata ba ita 'yar uwan Yawwa, eh, mamanku ta nan.
'Yar uwan mamarmu. Eh.
To.
Gaskiya ko su haka sun riƙe ni da mutunci.
Ko su ma kansu.
Ko har zuwa nake Har inda suke nake zuwa kuma ba tare da wata matsala
saboda suna ganin yadda ta ɗauke ki da mutunci. Ba nuna wani cewar ke ba 'yar gidan ba ce.
In ma na je hasali ake cewa ga 'yar gidan wance ta zo. Ba nuna bambanci tsakani.
Kenan yadda muka saba ji a ce an riƙe wance ko an riƙe wane a cikin wannan shiri na Duniya Labari, ke ba haka ba ne, ya sha bamban?
In dai to ya sha bamban da na sauran mutane. Ta riƙe ni tsakani da Allah. Kuma a yacce idan na yi ba daidai ba za ta zaunar da ni ta gaya min gaskiya haka. In 'ya'yanta suka yi haka za ta zaunar da su su ma ta gaya musu. Abin da ta ga zan cutu in na fara za ta yi ƙoƙari ta datse ni a kai. Abin da ta ga 'ya'yanta zai cutu komai dai da take ma 'ya'yanta yacce uwa take yi. Tunda ta ce in ɗauke ta kamar uwa.
Haka kika ɗauke ta.
Haka ni ma na ɗauke ta, ta ɗauke ni kamar yadda ta haife ta. Ni ma kuma na ɗauke ta kamar uwar da ta kawo ni duniya.
Kuma kin ce gaba ɗaya mu'amala tare da 'ya'ya ba ma a gane ke ba 'yar gida ba ce.
To ni wani sa'ilin ma suna aikin su tafiya ta nake in kwanciya ta in yi bacci na, in aka ce za a tashe ni ta ce a ƙyale ta, in ta tashi ta yi nata, a yi abin da za ta iya ta yi a ban mata.
To kin ga mu ma kenan a wannan shiri sai mu ce to wannan baiwar Allah, Allah ya yi mata albarka, ya wa dukiya albarka ko? Tunda ai ba sabon ba ne muka saba ji, ma'ana yawancin wanda suke zuwa su ba da labari sai ka ji ana samun matsala a wannan ɓangare.
Eh, ni dai gaskiya duk zaman da na yi da ita, wai ta fito yau ta ce ga matsalar da ta faru tsakanina da ita, gaskiya babu.
Ba a taɓa ba.
Ba a taɓa ba, sai dai ka san yau da gobe akan saɓa kuma wannan ai kuskure ne mutum.
Wannan wani ma ya ce normal ne.
Yauwa.
Dole ne a matsayin ɗan adam dole zo mu zauna Hausa suka ce.
Zo mu zaɓa zo mu zauna.
Zo mu zauna zo mu saɓa ko? Da kin san na fi ki iya karin magana.
Kawai ita Eh, kawai ita idan za ka yi abu ka fito fili ka gaya mata gaskiya.
Eh. Ma'ana ƙarya ce ba ta so.
Yauwa, idan ta fuskanci ƙarya kake mata, gaskiya duk yacce take ɗaukinka a sannan da mararinka, za ta janye jikinta daga kanka.
In dai ƙarya za ka yi mata.
In dai ta fuskanci ƙarya ce. To ni kuma har ga Allah duk zaman da na yi da ita, ko abu zan yi zan fito kai tsaye in gaya mata.
Na san so da dama wani lokacin a wajen ma ki zo mu zauna mai rikodin ɗin nan nakan ce ki gaya mata kaza sai ta yarda da lokacin in akwai lokacin da na ce da safe ma ta ce a'a sai dai da yamma.
Gaskiya ne.
Eh.
Tunda a sannan na ce mata gashi gashi ta ce to shi kenan amma ba zai yiwu fa da safen nan ba.
Sai dai da yamma.
Eh, tunda ba ma tashi da wuri.
A'a, kin zama 'yar hutu.
A'a, ni kan ina fa hutawa.
To me za ki ce a ƙarshe, me za ki ce mata?
Gaskiya ni abin da na ce mata ina mata fatan alkhairi, Allah ka ji ƙan iyayenta.
Amin summa amin.
Kuma Allah ya yi wa rayuwar 'ya'yanta albarka tunda 'ya'yanta sun riƙe ni tamkar ƙanwarsu. Ko abu nake so kai tsaye zan ɗaga waya in kirawo 'ya'yanta. In ce ko mazan ma.
Maza. Ko matan?
Eh.
Wanda ba ma sa gari ƙila.
Ai mazan ma duk basa zaman garin nan ma. Matan ɗaya tunda ta yi aure ne. To
Za ki ce masu kina buƙatar kaza.
Ina son kaza. Sai ta ce to shi kenan. Iya kyautata wannan da suka yi in suka ga kuma ina cikin damuwa wallahi za su yi ƙoƙari.
Su ma sai su shiga damuwar.
Yauwa, ai ba ma za su bar ni ba. Haka kawai a sannan wayata tana samun matsala aka je aka siya min sabuwar waya.
To.
Aka bani. Idan data ce ban da ita da in ina da kuɗi zan saka, yanzu kan ma in ban da ita zan kira in ce wane ban da ko in kira in ce ya wance bani da data.
Data sai a sa miki data.
Ko kati haka.
To duka Allah ya masa albarka.
Amin ya Allah.
To me za ki ce ga gidan rediyon Dala da kuma masu sauraro? Eh mana.
Eh, Eh to, ni ba abin da zan ce da gidan rediyon Dala sai fatan alkhairi. Allah ya ƙara ɗaukaka ku.
To ma'aikatan fa?
Ma'aikata duk ina wa kowa fatan alkhairi a rayuwarsu. Sana kuma dama akwai mutanen da suka ji hirata sosai. Na karɓi kira daga mutane sosai waɗanda suka Yauwa, waɗanda suka san
Wanda suka gane ki. Duk da mu muna ɓoye duk wani suna da kaza kaza, duk muna ɓoyewa. Amma sun gane muryarki.
Waɗanda
Ke ce cakwaikwaiwa ɗin nan.
Eh, dama kuma ni a gidanmu ni na koya a gidanmu jin rediyo.
Kike jin rediyo?
Ni nake da suna so ɗin haka ba sa so, don akwai wani shiri da ake yi. In aka fara aka sa waƙar kiɗan nan farko taken in na fara zabga rawa.
Dama ga ki kamar mazari kuma ga ƙiba.
Ai duk ƙibata ni ba ta hana ni rawa.
Allah.
Allah.
To me za ki ce ga masu sauraro kuma?
Masu sauraro, na ji fatan ku a gare ni da taya ni jimamin rashin mahaifiyata da kuka yi, duk ina muku fatan alkhairi da godiya.
Jimami. Gaskiya ne.
Allah ya bar zumunci.
Ya kuma saka da alkhairi, in ƙara sa miki Hausa.
Da alkhairi.
To masu sauraro, a yau dai a kashi na 10 mun kawo ƙarshen wannan labari na wannan baiwar Allah matashiya 'yar fari, kuma mun ji yadda aka yi aka shiga aka fita a cikin wannan labari. Fatan shine muna da sharhi, duba da akwai ƙulle-ƙulle da so da dama wani lokacin kwance su sai dai a cikin wannan sharhi ɗin. Da fatan za ku ci gaba da sauraro har zuwa wato lokacin sharhi ɗin, musamman duba da abu ne wanda ba za ka taɓa kaucewa malamai magada annabawa ba a cikin irin waɗannan labarurruka. Muna godiya ga dukkanin masu sauraro, muna godiya ga dukkanin waɗanda suke mana fatan alkhairi, muna godiya ga wato shugabanni na wannan tasha, sannan kuma muna godiya da ita wannan baiwar Allah, wato wannan baba tata wanda ita ce ta ba mu haɗin kan da muka ɗauki wannan labari tare da wannan baiwar Allah. Mu'azu Musa Ibrahim ne nake muku fatan alkhairi da fatan kasancewa cikin ƙoshin lafiya insha Allahu. Wato sharhi kashi na ɗaya, kashi na biyu zai zo gare ku da ikon Allah.